Bayan rahotanni sun yawaita a kafafen sadarwa na zamani cewa jami'an hukumar DSS sun cafke Malam Baffa Hotoro sakamakon miyagun kalamai da ya yi ga marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda wasu suka alakanta maganganunsa da zagi da cin mutunci da kafirtawa tare da ainihin kaiwa wuta. Duk da yake ya taƙaice maganganunsa ne a sashen zagi, inda ya amfani da lafazin wane mutum banza ne tare da ƙauracewa a shari'a. To amma dai wasu na ɗauko batun kafirta sun ɗora masa. A shirin da muka yi akan wannan, mun wanke Malam Baffa Hotoro da cewa bai kafirta ba, bai kuma kai wuta ba, inda ya ce haka ya saba aƙidar Ahlus Sunna, ya kuma jahiltar ma da waɗanda suka yi wato irin wannan ikirarin. To sai dai kalmar zagin tana da ciwo, ba ta mutane da yawa daɗi ba har cikin Ahlus Sunna, inda suka yi ta suka suna kallon Malam Baffa Hotoro a matsayin wanda ya kaucewa hanyar gaskiya cikin abin da ya faɗa. To amma fa Malam Baffa Hotoron yayin da yake gabatar da karatun ya bijiro da dalilan da ya dogara da su na furta irin kalaman da ya furta. Bayan yaɗuwar wannan jita-jita, an ga Malam Baffa Hotoro tare da Barista Isa Rijiyar Zaki a cikin mota suna tafiya, inda a cikin bidiyon ya karyata tare da musanta cewa an kama shi. Sai dai kuma bidiyon ya haifar da wata tambaya, kasancewar an gansu tare da Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki, kasancewar kankanin lokaci ga Sheikh Barista din a ƙasar Ghana yana yin wa'azi. Hakan ya haifar da tambaya ko Malam Baffa Hotoro ya gudu ƙasar Ghana ne. Bari mu kalli bidiyon domin jin abin da ya faɗa a cikinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi. Ina roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya dai abun kunya na duniya, 'yan ɗariƙa kun gama shi gaskiya, duk dai abun kunya dai gaskiya kun gama. Idan mutum ya zo ya buɗe littafi, ya ja baƙi, ya fassara, ya yi gini akan abin da ya karanto na ilimi, ku iya ƙoƙarinku shine za ku yi amfani da gwamnati a kama shi? Iyakacin bajintar da za ku yi shine za ku sa gwamnati ta kama shi, shikenan iya ƙoƙarinku. To kaga wannan abun kunya ne gagarumi. Kamata ya a ce abin da aka fara kawowa na hujjoji da dalilai kun rusa su a ilmance. To kaga daga nan ba laifi sai gwamnati ta kawo muku tallafi na ƙarasa kama shi wanda kun riga kun masa raddi, kun rusa abin da ya faɗa. Amma duk karatun nan da aka yi babu amsa, duk karatun nan da aka yi babu amsa, sai dai za mu kama ka, za a sa DSS su kama ka. To DSS mahaukata ne? DSS Tijjaniya dama aka ɗauke su su yi wa aiki. Dama DSS da Tijjaniya take biyan sa albashi. Ni ban san cewa yan Tijjaniya ko kuma kuna da naku DSS ɗin ne yan Tijjaniya. Yan Tijjaniya kuna da DSS naku na karan kanku? To ni shine abin da ba gane ba a kana makallawa ko ka fahimta.
A wallahi ni ba sani ba ko suna da nasu DSS din. Wato ni abin da yake bani mamaki, Malam Baffa, da ake magana su duk a lokacin da wani abu ya taso ba abin da za su sai su ce a kama mutum. Ko su ma sharri, su ma kazafi, kamar yadda suka Malam Lawan Tarami. In ka kalli lokacin da Malam Idris Abdulaziz ya rasu, wato sun ci mana mutunci, sun wulaƙanta mu, sun tozarta mu, sun ma tabbatar yana wuta, har waƙa aka yi masa cewa yana wuta. Amma duk mu damu da dalili, mun san wutan nan da aljannan nan ba a hannunsu take ba. Kuma abin da Allah maɗaukin sarki ya sa na cewa ga dalilin da zai sa ka shiga aljanna abu biyu ne, imani da kuma aiki na gari. Allah ce innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Wani gurin ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannatin na'im. Wani gurin ya ce man ya'mal minas salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yudlamuna naqira. To da haka tunda muka san wannan, muka san cewa ai duk wannan surutan da suke ba wani damuwa ba ne. Sun kafirta Malam Jafar, sun zage shi, sun ma ce da muke cewa muna sa ran yayi shahada, suka ce ba shahada ya ba, kaza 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 da sauransu. To me yasa wai su suke da bakin su faɗa a yi haƙuri, amma sun in an faɗa sai ya zanto cewa sun samu damuwa? Kuma na ga dai dokar Najeriya ta yi magana akan discrimination ko a section 42, in har kai laifi kan yanzu a kama ka, to akwai yara da yawa 'yan Baucin nan da mawaƙan nan da waye, ya kamata a kamo su a haɗa ku tare sai a kai abin hukunci. Domin sun ce malamin su ma da cin Qur'ani ne, ni na fi yadda da tilawan Malam Jafar akan tasa.
Domin Malam Jafar na ji tilawarsa cikakkiya daga Bakara zuwa Nasi, amma nasa sai dai in ji jefi jefi. Shi kansa dai zo ta addinin Man Jafar ya yi yabo, ya faɗi abubuwa da yawa masu kyau akan Man Jafar, amma aka samu almajiransa suna tsine musu albarka. To kullum ni abin da ke yawan ke kamar yadda kai magana, Malam Baffa, wai su yan bid'a me yasa ba su da wani ƙarfi sai gurin a su ce a je gurin hukuma, su kai ƙara ka gurin gwamna, gurin yan sanda, gurin kaza? To rashin dalili ne ko menene? Ina jin dai babu aya, babu hadisi, ba wani abu da za a kafa hujja da shi illa a je gurin hukuma a ce za a yi wani abu. To matsala harkar hukuma mun sani, in ma aka ce za a takura mutum, yanzu za mu enforcement na fundamental right, dole a ƙyale mutum. Daga nan kuma sai mu ɗauki matakin da za mu ɗauka. Mun daina yadda a zo a mana wani zare mana ido da sauransu. Da haka ni jibi zan koma gida, dan da kai zaka daɗe a nan gurin, zaka ringa jin abubuwan da ke faruwa. To ban sani ba ko ni ma saboda na haɗu da kai laifin kai shafe ni, ni ma na koma a damƙe ni. Na san ni ma sai ce a kai ni ko dan wani ya gaya mun, ya ce wallahi daga Malam Lawan Triumph saurani. Eh, ana jiran ni ma bayan an gama da Malam Lawan Triumph sai ni. Kuma ba ruwansu da fa kai laifi ko baka yi ba, su matsalar su sai su yi ma sharri. Yanzu Malam Lawan ta yadda za ga da sharri suka yi masa, ina wanda ya siffanta manzon Allah da raƙumi, me yasa ba je sun yi wannan zanga-zanga sun ce shi ma ɗauki mataki ba?
Ga wani hankaka.
Ga wani wanda ya siffanta shi da hankaka, ga wanda ya siffanta shi da damo, ga wanda ya siffanta shi da godiya. Amma saboda shi Malam Tarami yana karanta Jawahirul Ma'ani, yana bayanin su, shine kawai dalili, ba abin da yayi. Kai ma yanzu ba abin da kai in aka yi comparing maganar ka da maganar su waɗancan yan Bauchin da sauran masu waƙan nan da sauransu, wallahi malam, ko la'ada baka fitar baka bayar balle kuɗin. Amma to muna da juriya saboda mun san akan gaskiya muke, Allah ne zai kula da mu. Amma su kullun so suke a ce su ne. Na kwantar da hankalinka, zaka ringa jiyo labari ne kuma ina daga can ina muna waya ina ma bayani dalla dalla. Amma dai ba yadda za a yi mu yadda su cutar da mu akan abin da bai laifi ba. Yawwa, kuma wannan bayani ai abin da ka fahimta ne, kuma abin da kake akai shi ka faɗa, ko ba ka ba ne?
To.
Yawwa, to in suna da hujjoji su kare. Ka san man Jabir ya wata magana ne, wannan magana tana burge ni. Wai ce idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili, sai kawai a ji yana ruwan aya da ruwan hadisi, amma ba aya ba hadisi sai molanka. To na mu da wani molanka, Allah shi da mu.
Jazakumullahu khairan. Malam Barista, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ibnul Qayyim da ya zo yana tonawa 'yan ɗariƙa asiri, yake cewa la yafza'una ila dalili wa inna ma fil ajizi mafza'uhum ila sultani ko mafzi'uhum ila sultani. Yace su 'yan ɗariƙa wato babu ruwansu da wayin aka zo aka kawo musu farmaki da hujja da dalili, su ma su biyo ta hanyar hujja da dalili. Shi ɗan ɗariƙa ya gamsu cewa an ka gama jawo aya, ka gama jawo hadisi, ka karanta Sharhu Muslim, ka karanta Fathul Bari, ka kawo Qurtubi, duk abin da ka gama shi ya yadda ka gama shi kuma ya je nemo abin nan 'yan sanda. Shi ya yadda ka gama shi kuma ya je ne ya kai ƙara. Baya jin cewa wannan abun kunya ne, wannan gazawa ce. Ba sa jin nauyi, ba sa jin kunya, ba sa jin kunya wallahi. Har kai ka ji musu kunya, su ba su ji wa kansu ba. Yanzu duniya ta gani hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ingantattu cikin Bukhari da Muslim, aka karanta, aka nemo sharhinsu, aka nemo bayanan malamai, aka karanta. Akan wannan aka kira malaminku da abin da aka kira shi da shi. Duk sukan da na wa shehinku Rasul Jarima, din na gina shi akan dalilai da hujjoji. To yanzu dalilai na za a fara rusawa ta fuskar hujja da dalili, ko kama ni za a fara yi? ‘Yan Tijaniya, ku nake tambaya, wanne kuke ganin za a fara yi? A fara kama ni ko kuma a fara wato amsa hujjojina da dalilai na? To shine abin da ake magana. Kun kasa, kun kasa, kun gaza. Ina ba da muna fahimta. Kai ka ce kuma Najeriyar abin nan ce. Dama ita Najeriya an kafa ta don ta ba da kariya ga ɗariƙar Tijjaniya. Abin mamaki, abin mamaki, Najeriya ba a kafa ta, 'yan sandan Najeriya da jami'an tsaron Najeriya duk ba wanda Tijjaniya take biya albashi. Kun gane? Duk ba wanda yake karɓo albashinsa daga ɗariƙar Tijjaniya. Da haka ba su ne za su kare yanzu in aka taɓa shehunanku, aka taɓa aƙidarku.
Ba Najeriya bata samar da jami'an tsaro don su ba wa Tijjaniya kariya ba. Kun gane yan Tijjaniya? Ku ne za ku fito ku fara karewa da hujja da dalili. Abin da ya shafi gwamnatin, aka zo gabar da ta shafi gwamnati, gwamnatin ta shigo. Ita gwamnati ai ta san kanta, ai ba mahaukaciya ba ce. Ku bar gwamnatin da hankalinta, in ta zo gabar da abin ya shafe ta ta shigo. Amma dai ana maganar a ja hadisi a jawo aya, ni in gama hadisi in gama aya, kai kuma ka nemo abin nan, kana har kana ƙarya ma social media, an kama shi, an kama shi. To yanzu burgewa ce? Yanzu wani abin alfahari ne an kama shi, an kama shi? Ka barista, ni abun ya dan ban takaici wallahi, shi yasa bana son in faɗi wasu maganganu.
A ai bai kamata ka faɗi, ai ka faɗi iya abin da zaka faɗa.
Eh, garan tsaya.
Kuma su kuskuren da suke sai suka ɗauka kamar ma wani murna murna ake da yara su. Kuma dai menene, mu abin da muka ce shine ba su san wannan ranar za ta zo ba. Suka ringa mana akan Malam Ja'far da Malam Albani da Dr. Idris Abdulaziz da sauran waɗanda suka mutu a sunna. To ni shawara zan bayar. Sun yi, mutanenmu sun yi, kaga hadihi bitilka. Da haka abin da ya kamata shine a rufe wannan babi. In ma ba za ka ce mutum Allah ya ji kansa ba, to ka ja bakin ka kai shiru, shikenan magana ta wuce. In ka ce Allah ya ji kansa, in ya cancanci Allah ya ji kansa, Allah zai ji kansa. In ka ce Allah ya ji kansa, in bai cancanci Allah ya ji kansa ba, Allah ba zai ji kansa ba. To da haka wannan shi ya kamata mu lura da shi, amma ba magana kullum ku hukuma hukuma. Ma Allah kamata yayi a Jawahirul Ma'anin nan da aka karyata shi, duk jawaban da yake a ce ƙarya ne, amma kawai da ƙarshe aka je aka wani kulle kulle, aka je aka tsare shi, aka yi waye, aka zo za a yi waye waye da sauransu. To duk ma wanda suka yi wannan abun, to lallai gajiyawa ce, domin addini ana yin sa ne da hujja da dalili, ba wai a ringa kaiwa hukuma wai a ce te kaza te kaza ba. A kawo hujja, rushe abin da aka gina, ka gina mana naka, shikenan sai mu karɓa. In dai ya zama akwai goyon bayan Qur'ani da hadisi, akwai goyon bayan maganganun sahabbai, amma da molan kafin mu za mu wani abin nan ba za mu gamsu ba. Kuma magana cewa a kama Baffa Hotoro, to wannan kuma ya rage naku, abin da kuke ganin za ku yi sai ku yi, mu kuma sai mu namu. Allah ta'ala ya sa mu dace.
To barista, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa, muna godiya.
Cewa masu kallo, Allah muku rahama, haka Malamin Hotoro ya musanta batun cewa an kama shi, ya rage na zargin ku ya gudu ƙasar Ghana ne. Gashi dai a cikin mota shi ke tuka motar, wanda haka yake nuna cewa watakila barista Sani Rijiyar Zaki ce ya dawo gida Najeriya aka haɗu aka yi wannan bidiyo ɗin. Bayan wannan duka, bari mu gabatar muku da hujjojin da Malam Baffa Hotoro ya kawo a matsayin dalili na furta kalaman da ya furta, domin ku a cikin saƙon da ya saki na bayan da muka muku mun yanke inda ya kawo hujjojin. Bari mu saurari irin waɗannan hujjoji da ya riƙa buɗe littafi yana kawowa.
Imamun Nawawi cikin wannan littafi da ke hannuna, Sharhu Muslim kenan, juz'i na 7, shafi na 19, yana sharhi ƙarƙashin hadisin Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ya ce murra ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bi janazatin fa asna an-nasu alaiha khaira, fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wajabat. Anas ibn Malik ya ce ana zaune, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na zaune tare da sahabbansa, sai aka zo wucewa da gawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mutane suka dinga yaban wannan mamacin. Gawar da aka zo wucewa da ita, sai mutane suka dinga cewa bawan Allah, mutumin kirki, me kaza me kaza, suna faɗin alkhairan ita wannan gawar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su amsa, ya ce musu wajabat. Ba a tashi daga wannan wajen ba sai ga wata gawar. Gawa ta biyu kuma da aka zo wucewa da ita, sai mutane suka dinga cewa waye? Aka ce wane ne. Suka ce mutumin banza, sakarai, mara tsoron Allah, me kaza me kaza, fasiki. Gawa ta biyu kuma sai suka yi ta faɗin miyagun maganganu a kanta. Gawa ta biyu sai aka yi ta cewa mutumin banza, aka yi ta faɗin maganganu masu zafi a kanta. Ita ma sai manzon Allah ya ce wajabat. Bayan waɗannan gawawwaki guda biyu an wuce da su, sai Umar ibn al-Khattab ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me ma'anar wajabat a gawar da aka yabe ta aka faɗi alkhairi a kanta, me ma'anar wajabat a gawar da aka faɗi sharri a kanta.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Wannan da kuka yabe shi kuka faɗi alkhairi a kansa, sai Allah subhanahu wata'ala ya wajabta masa aljanna. Wannan da kuka faɗi sharri a kansa, shi kuma sai kishiyar aljanna ta tabbata a kansa. Ina ba da muna fahimta. To ni ba magana ta nake so ku saurara ba, ni na zo ne in karanta muku maganganun malamai. Imamun Nawawi da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi sai ya ce, to idan wani ya yi tambaya ya ce a cikin wannan hadisin na Anas an wuce da gawa ta biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji sahabbansa suna faɗin maganganu ba na alkhairi ba akan wannan gawar, ana faɗin miyagun maganganu akan wannan mamacin, gawar da aka zo wucewa da ita, amma mukkinu manzon Allah bai hana su ba sallallahu alaihi wasallama. Suka ce mutumin banza ne, fasiki ne, kaza ne, ko munafiki ne, ko kaza ne, duk abin da aka faɗa mara kyau a kan gawa ta biyu, manzon Allah ya yi shiru. Sai ma manzon Allah ya ce ma wajabat. Manzon Allah ya ce abin da ma kuka faɗa ya tabbata. To sai Imamun Nawawi ya ce to idan mai tambaya ya tambaya ya ce ya aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana su faɗin miyagun maganganu akan wannan gawa ta biyu ba, bayan ga hadisi nan cikin Sahihul Bukhari, la tasubbul amwati, manzo Allah ya ce a daina faɗin miyagun maganganu akan gawawwaki waɗanda suka mutu, ku daina zagin su, fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu, sun riga sun riski abin da suka aikata, ku daina zagin wanda ya mutu. To nan kuma gashi an zagi gawar a gaban manzon Allah, kuma manzon Allah bai hana ba. Kaga ana buƙatar bayani, ana buƙatar bayani daga wajen malamai. To ga bayanin Imamun Nawawi, idan muka gama za mu koma wajen Ibnu Hajar, ku ji shi ma irin jawaban Imamun Nawawi a cikin Fathul Bari. To amma mu gama jin na Imamun Nawawi din. Hadisin Anas, sahabbai sun faɗi miyagun maganganu akan gawa a gaban manzon Allah, manzon Allah bai hana su ba. Ga kuma wani hadisi daban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tasubbul amwati, ku daina faɗin miyagun maganganu na zagi akan gawa. To shikenan, Imamu Nawawi ya ce fa in ƙila, idan aka ce a matsayin tambaya, kaifa mukkinu bisana'i bisharri, ya akai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana sahabbai faɗin miyagun maganganu da miyagun shaidu da suka bayar, muguwar shaida da suka bayar akan wannan gawa ta biyu, ma'al hadisi sahihi, tare da cewa akwai ingantaccen hadisi fil Bukhari, cikin Bukhari, wa ghairihi, da wani Bukhari, fin nahyi an sabbil amwati. Akwai hadisin da ya ce manzon Allah ya hana zagin wanda ya mutu, manzon Allah ya hana faɗin miyagun maganganu akan duk wanda ya mutu. Fal jawabu, sai Imam Nawawi ya ce ga amsa, ya ce annan nahya an sabbil amwati huwa fi ghairil munafiqi wa sa'iril kuffari wa fi ghairil mutazahiri bi fisqin aw bid'a. Imam Nawawi ya ce idan kana so ka gane da ya zaka haɗa bakin waɗannan hadisai guda biyu, shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbul amwati, wannan hadisin munafikai ba su shiga ba, arna ma ba su shiga ba cikin wannan hadisin. Mutumin da ya bayyana fasikanci a idon duniya shi ma ba zai samu shiga cikin wannan hadisin ba. Haka nan mutumin da ya bayyana bid'a a idon duniya shi ma babu shi. Imam Nawawi ya ce fal jawabu, amsa, annan nahaya, mamatan da aka ce kada a zage su, kada a faɗi miyagun maganganu a kansu, annan nahaya an sabbil amwati huwa fi ghairil munafiki, banda munafiki, wa sa'iril kufari, banda arna, wa fi ghairil mutazahiri bi fisqin aw bid'a. Duk wanda ya bayyana fasikanci a idan duniya ko ya bayyana bid'a a idan duniya, shi ma babu shi a cikin wannan hadisin, baya ciki. Yana cikin wannan hadisin su ne cikin hadisin Anas. Hadisin Anas, murra bi janazatin ala nabi, an wuce da gawa, mutane suka dinga cewa ai munafiki ne, ko fasiki ne, ko dan bid'a ne, ko kaza ne.
Mutane suka dinga faɗin miyagun maganganu, manzon Allah bai hana su ba. Manzon Allah ƙarshe ma ya ce abin da kuka faɗa ma ya tabbata, wajabat. To kaga ba cin karo tsakanin hadisin Anas da hadisin la tasubbul amwat, ba cin karo, domin hadisin Anas yana magana kan mamacin da ba munafiki ba, ba arne ba, ba wanda ya bayyana fasikanci da bid'a ba. Sai Imam Nawawi ya ce fa amma haula'i, amma kaga waɗannan da na lasafta, munafikai da arna da mutanen da suka bayyana bid'a da fasikanci, fala yahrumu dhikruhum bi sharrin, ba haramun ba ne a ambace su da sharri, littahziri, dan tsawatarwa da faɗakarwa, min tariqatihim, akan hanyar da suka mutu akanta, wa min al-liqtida'i bi asarihim, dan a hana mutane koyi da tafarkinsu da aƙidunsu da hanyarsu, wa takhalluqi bi akhlaqihim, dan a tsawatar da mutane, a hana mutane koyi da waɗannan mutanen, wato arna da munafukai da 'yan bid'a da fasikai. Arna, munafukai, 'yan bid'a da fasikai, Imamu Nawawi ya ce waɗannan ba su shiga cikin hadisin la tasubbul amwati ba. In ji wa? In ji wa? In ji Imamu Nawawi. Ga littafin nan, juz'i na 7, shafi na 19. To ina Fathul Bari? Ga Fathul Bari kuma juz'i na 3. Ga Fathul Bari juz'i na 3, shafi na 372. Bari shi kuma mu ji Ibnu Hajar, shi kuma me zai ce. Ibnu Hajar da Ibnu Battal da Qurtubi duk ga maganar su nan cikin Fathul Bari. Bari mu ji su kuma me za su ce akan wannan. Za su saba wa Imamu Nawawi ko magana ɗaya ce? Gashi Fathul Bari nace juz'i na 3, nace shafi na 372, Kitabul Janaizi, babu ma yunha min sabbil amwati. Imamul Bukhari yayi babi, ya ce babu ma yunha min sabbil amwati, ya ce babin da ya ƙunshi hani game da zagin waɗanda suka mutu. Waɗanda suka mutu, musulmi ne ko arne, kawai wanda ya mutu, zagin duk wanda ya mutu. Shikenan Imamul Bukhari ya koro isnadinsa, haddathana Adam Ibnu Abi Uwais kenan, ya ce qala haddathana Shu'ba anil A'mash an Mujahidin an Aisha radiyallahu anha qalat, ya ce daga Aisha Allah ya kara mata yadda, qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tasubbul amwata, manzo Allah ya ce ku daina zagin waɗanda suka mutu. Ɗazu nake ta cewa amwati ko wai na ɗauka jam'ul alifi wa ta almazidataini ne, wannan jam'u taksirin ne. La tasubbul amwata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku daina zagin waɗanda suka mutu, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, sun riga sun riski abin da suka aikata. Wannan hadisi bayan Imam al-Bukhari ya rawaito shi, sai Ibn Hajar ya sauka ya ce qauluhu, Ibn Hajar ya ce faɗin Imam al-Bukhari babu ma yunha min sabbil amwati, babin da yake hana zagin waɗanda suka mutu, ai faɗin wato muguwar shaida akan wanda ya mutu. Wanda ya mutu ana so a ja baki ai shiru, in yana da wani mugun aiki a ɓoye, yana da wani mugun aiki a ɓoye kada a faɗa. Wannan shine abin da babin yake karantarwa. To sai Imam al-Bukhari ya ce qala Zain ibn al-Munir, Az-Zain ibn al-Munir ya ce lafzu tarjamati yushiru binqisami sabbi ila manhiyin wa ghairi manhiy. Az-Zain ibn al-Munir, inji Ibn Hajar, ya ce wannan tarjama ta Bukhari da ya ce babu ma yunha min sabbil amwati, wannan tarjama tana nuna cewa zagin waɗanda suka mutu kashi biyu ne, akwai wanda aka hana, akwai wanda ba a hana ba. Sai ya ce wa lafzul khabari madmunuhu nahyu anis sabbi mutlaqan. Amma muka kalli nassin hadisin nan da mazala ya ce la tasubbul amwati, kada ku zagi waɗanda, la tasubbul amwata, kada ku zagi waɗanda suka mutu. Wannan lafazi na hadisin ƙarara hani ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ambatan mamaci da wata muguwar shaida cikin miyagun ayyukansa. Sai Ibn Hajar ya ce wal jawabu, amsa, anna umumahu makhsusun bi hadisi Anas as-sabiq.
Haythu qala sallallahu alaihi wasallam inda sana'ihim bil khairi wash sharri wajabat wa antum shuhada'ullahi fil ard wa lam yunkir alaihim. Jama'a, ku ce Allahu akbar. Sai Ibn Hajar ya ce wal jawabu, kun ji amsa irin ta Imamun Nawawi, ya ce amsar da za a bayar anna umumahu, kun ga wannan hadisin ba gamamme ba ne, ya ce duk wanda ya mutu kada a faɗi miyagun ayyukansa, duk wanda ya mutu kada a zage shi, duk wanda ya mutu kada a soke shi. Sai Ibn Hajar ya ce wannan umumi da ya haɗa da kowa da kowa makhsusun bi hadisi Anas, wannan umumi abin takaitawa ne da hadisin Anas ibn Malik, hadisin murra bi janazatin ala nabi fa asnau alaiha sharran fa qala wajabat. Hadisin nan da yake bayanin cewa an wuce da gawa ta wani mutum a gaban manzon Allah, mutane suka zage ta, suka faɗi miyagun maganganu a kanta, manzon Allah ya ƙara ya ce wajabat, abin da kuka faɗa ya tabbata. To wannan ya nuna cewa wancan hadisi na la tasubbul amwati to am ne, ya game kowa da kowa, amma wancan ya cire wasu mutane. Wannan ya cire fasiki, ya cire ɗan bid'a, ya cire wa, ya cire munafiki da kafiri. Banda munafiki, banda kafiri, banda wanda bid'arsa ta bayyana a cikin al'umma, banda wanda fasikancinsa ya bayyana cikin al'umma. In ji wa? In ji Ibnu Hajar. A ina? Fathul Bari. A wanne babi? A wanne kitab? Kitabul Janaiz. A wanne babi? Babun nahi an sabbil amwati. Sai ya ce, ina wa muna fahimta, ya ce wal jawabu anna umumahu makhsusun bi hadisi Anas as-sabiq haythu, ya ce umumin wancan hadisin an datse umumin, an takaita shi, an rage shi bi hadisi Anas, saboda hadisin Anas wanda ya gabata, haisu qala sallallahu alaihi wasallama, saboda manzon Allah a cikin hadisin inda sana'ihim bil khairi wa sharri, da aka wuce da gawa, wannan aka yabe ta, wannan kuma aka tsine mata, aka zage ta, duka manzon Allah ya tabbatar da su, ya ce wajabat. Antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne Allah yake karɓar shaidar ku a doron ƙasa. Walam yunkir alaihim. Ibn Hajar ya ce kaga manzon Allah bai musu inkari ba, gashi kuma sun zagi gawar. Gawa ta biyu sun zage ta. Gawa ta biyu da aka zo wucewa da ita, sahabbai suka zage ta. Suka zage ta ba wai suka ɗuɗɗura mata ashar ɗan kutu ba, haka ba. Ba shine zagi ba, aka ce mutumin banza ne, ɗan bid'a ne, fasiki ne, ja'iri ne, mara tsoron Allah ne. Wannan shine abin da ake nufi zagi. Ba uwaka da ubaka ba. Ina ba da muna fahimta. Suka an zage ta. Sai Ibn Hajar ya ce walam yunkir alaihim, manzon Allah bai musu inkari ba. To wancan ya nuna wannan hadisin na Anas shi ya taƙaice umumin wancan hadisin na Aisha radiyallahu anha. Jama'a, muna tafe? Kai, bari ku ji wani abun mamaki. Ibn Hajar da ya gaba sai ya ce wa qala Ibn Battal. Bayan shi ma Ibn Hajar ya gama sharhin hadisin, sai ya ce ni ma ga sauran malamai ni ma da na karanta bayanansu. Ibn Battal shi ma a sharhinsa na Sahihul Bukhari ya ce sabbul amwati yajri majral giba ko mujral giba. Al-Battal, qala Ibn Battal, Ibn Battal yake cewa sabbul amwati, ya ce zagin gawa, ai faɗin miyagun ayyukan wanda ya mutu da faɗin muguwar shaida akan wanda ya mutu, yajri mujral giba ko majral giba, ya ce wannan hukuncinsa shine hukuncin giba. Fa in kana aghlabu ahwali aghlabu, fa in kana aghlabu ahwalil mar'il khaira wa qad takunu minhu al-falta, fallightiyabu lahu mamnu'un. Yace idan abin da ya fi rinjaye a ayyukan mutum, aikin mutum shine alkhairi, to bai kamata a ambace shi da sharri ba. Yace wa in kana fasikan, amma idan mutum fasiki ne, mu'linan, yana bayyana fasikancinsa ko yana bayyana bid'a, mu'linan bi fisqin aw bid'a, fala ghibata lahu. To wannan faɗinsa da miyagun ayyukansa da masa muguwar shaida babu laifi. Sai ya ce fakadhalikal mayyit, Yanda hukuncin yake ga masu rai, haka hukuncin yake ga wanda ya mutu. Sai Battal ya ce, Ibnu Battal ya ce, wa yahtamilu an yakuna an-nahyu ala umumihi fi ma ba'da dafni, ko kuma a ce an hana zagin wanda ya mutu kafin a binne shi, in dai gawarsa tana nan ba'da dafni, ala umumihi fi ma ba'da dafni, an hana zagin waɗanda suka mutu ne bayan an binne su. Amma in yanzu aka yi mutuwar ba a je an binne ba, to za a iya faɗin komai a kansa, ba laifi ba ne, za a iya zagin sa. In ji wa? In ji Ibnu Battal. Ina ba da muna fahimta. Wa yahtamilu an yakuna an-nahyu ala umumihi fi ma ba'da ad-dafni, wal mubahu dhikru ar-rajuli bima fihi qabla ad-dafni. Ana iya faɗin komai a kansa inda gawar tana nan a ƙasa ba abin ne ta ba. Liyatta'iza bidhalika fusaqul ahya, saboda sauran fasikai su wa'azantu, sauran miyagun yan bid'a su ɗauki izina. Fa iza sara ila qabrihi umsika anhu, ba in aka binne shi to shikenan sai a daina faɗin miyagun ayyukansa. Yace za a iya fassara hadisin da haka. Akwai kuma wani malami shi ma Ibnu Hajar ya kawo, shine Ibnu Rashid. Yace qala Ibnu Rashid, Ibnu Rashid kuma yana cewa ma muhassaluhu inna sabba yanqasimu fi haqqil kuffari wa fi haqqil muslimina. Yace zagi ya kasu kaso biyu, akwai arna akwai musulmi. Yace ammal kafiru, kaga shi arne, fayumna'u idza ta'adda bihi al-hayyul muslim, bai halatta a zagi arne wanda ya mutu ba in dai akwai wani musulmi da zai cutu da zagin da za a yi wa wannan arne din. Yace wa ammal muslimu, amma kaga musulmi, fa haisu tad'u daruratu, in dai akwai wata lalura da take kira zuwa ga a zage shi, a faɗi miyagun ayyukansa, ila zalika ka an yasira min qabili shahadati, kama shaida ce za a bayar a kansa. An tambaye ka mutumin kirki ne ko na banza, ai koyi da shi ko kar ai koyi da shi. Wa qad yajibu fi ba'd al mawadi, akwai guraben da wajibi ne a faɗa abin da ke tattare da shi. Wa qad yakunu fihi maslahatun lil mayyit, akwai abin da muguwar shaida ce ko maslaha ce ga wanda ya mutum ma, an taimake shi ma aka bayyana. Kaman alima annahu akhadha malahu bi shahadati zurin wa mata shahidu, kama wanda ya san cewa mamacin ya ba da shaida ta shaida zir, don ka zo ka bayyana ka ma taimake shi. Wa mata shahidu fa inna zikra zalika yanfa'ul mayyit, wannan ma zai taimaki mamacin. In ulima anna zalika mala yu in alima anna zalika mala yuraddu ila sahibihi, in ya san cewa bayyana hakan zai sa wannan dukiya ta koma zuwa ga masu ita ko mai haƙƙi a kanta. Ƙala sai ya ce wali ajilil ghaflati an hadha tafsili, saboda rashin sanin wannan ilimin da ake bayani, zanna ba'dhum, wasu mutane suka yi tunani, annal Bukhari saha, suka ce Imamul Bukhari nan yayi kuskure, an hadisi sana'i bil khairi wa sharri, ya manta wancan hadisin na Anas da ya rawaito, sai kuma nan ya zo ya rawaito hadisin Aisha la tasubbul amwat. A'a, Imam al-Bukhari bai manta wancan ba, bai manta wannan ba, wancan da gurbin sa, wannan ma arne wanda ba musulmi ba. Amsa a'a, ba ma masa kallon arne, ba ma masa kallon mushriki, ba mai masa hukunci cewa ba musulmi ba ne,